Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kalma ɗaya ta kashi na 35. Jin alama an mai aiki a kunne yasa kuma ya sake dawo mai, kamar mahaukaci yake kallon komai. Hannunsa ɗaya kalla wanda ake mai ƙarin ruwa a rikice ce, "Abba, a Abuja nake?" Ya kalli Ummi ya ce, "Ummi, ba mafarki nake ba." Yanda ya magana kaɗai zaka ji tausayinsa, gaba ɗaya duk ya rikice. Ƙoƙarin zare ruwan da ke jikinsa ya shiga yi, da sauri Abba ya zo ya riƙe hannunsa. Nan fa ya sa kuka ya ce, "Ummi, wallahi Sadiq ne shine ya sa aka kama ni, na shiga uku Ummi. Rama abin da nawa Amira ya dama ni na san bai yafe min ba. Ummi, na shiga uku, ki taimake ni, Abba ka taimake ni dan Allah." Tare ne ya ƙwace mai, gaba ɗayansa hawaye suke na tsananin tausayawa Najib. Daga jikin ƙofarsa da ke goge ƙwallon da ta zubo mai tare da ɗan rantsa idanunsa. Mahmud ne dafa shi ya ce, "Mu je." Kai daga tare da haɗewa wani abu. Suna taku biyu Mahmud ya ce, "Sadiq, ka fi san ba laifinka ba ne. Allah ya ga zuciyarka ya san zaluncin da suka yi maka." Murmushi yake yi, sai dai har yanzu gani yake dalilinsa ne. Da bi plan ɗin da za su zo Abuja ba da ba abin da zai faru. Mahmud ne katse shi ya ce, "Ko da a can kake in Allah ya abin nan sai ya faru, sai ya faru. Please ka bar zargin kanka. Ni mamaki ma kake bani, a ce duk abin da mutanen nan suka maka kana tausayin su haka." Yanzu ma bai ce komai ba suka isa ɗaya ɓangaren inda ɗakin inna yake. Dan dama bayan sun shiga motar Daddy ana fara tafiya Sadiq ya ce, "Daddy, please zan je na duba Najib na kuma ga jikin inna." Da Daddy ya so hanawa, sai dai ya tabbatar in ba zuwa ba hankalinsa ba kwanciya zai yi ba. Sadiq ne ya kalle shi bayan sun iso ɗakin ya ce, "Ba dai Daddy da sanin shi ya kawo Najib nan ba." Mahmud ya kalli ɓangaren da Sadiq yake kallo ya ce, "I don't think so. Likitan asibitin abokinsa ne, na tabbatar ba da wani abin ya kawo shi ba." Kai ya jinjina ya ce, "Mahmud, ran Daddy ya kai kololuwa da alama idanunsa na neman rufewa. Please ka hana shi yin publishing ɗin jaridan nan. Ka san Abba, na tabbatar in har ya ga rayuwarsa tana neman faɗawa hatsari, to tabbas ya sanar akan da hannun inna a ciki. Sannan bana son laifin da manya suka aikata ya shafi rayuwar wanda ba hannunsa a ciki." Mahmud ya dan murmusa ya ce, "Na fahimce ka. Amma Sadiq, kai ne zaka hana Daddy ai ba ni ba. Kana ganin zai ɗauki magana ta sama da taka ne?" Murmushi suka yi a tare kafin Mahmud ya dan buɗe ƙofar ɗakin. Inna tana zaune ta sa abinci a gaba sai juyawa take yi. Kanwar Lare tana kishin gida akan kujera tana kallon TV. Inna tana ganin Sadiq ta ajiye cokalin tare da kura mai ido cikin tabarau ɗin da ke idanunta. Shigo ya fuskar sa ɗauke da murmushi ya gaida Larai. Ta miƙe tana cewa, "Sadiq ko?" Kai ya ɗaga cikin murmushi. Ta ce, "Yaya ni kam hayo abun nan na ban mamaki. A ce da rashin imani mutane su raba ka da ɗanka tun yana jariri, sai da ya zama magidanci sannan za ka gan shi." Sadiq ne ya murmushi, Mahmud ne ya ce, "Da alama ba gaisa da Munir ba ko?" Ta saki fara'a ta ce, "Allah sarki an nawa, haka kawai ka bar mun shi a can." Mahmud cikin ɗan raɗa ya ce, "Mu je waje ku gaisa." Miƙewa ta da sauri ta gyara mayafin da suka fita tare, ta maida musu ƙofar suka rufe. Sadiq ne ya miƙa mata abincin da ta ajiye ya ce, "Inna, kamar ba abin da kika ci ai." Kanta na ƙasa ta ce, "Sadiq, na ƙoshi." Idan zauna kan kujerar da ke kusa da gadon tare da sake ajiye mata abincin ya ce, "Ki ci abinci ki warke ku sasanta da Daddy. Na tabbatar dukan ku ba kwa jin daɗin abin da ke faruwa." Dan tabaranta ta ɗan ɗaga tare da goge idan ta kaɗan ta ce, "Me zai yi da mahaifiyar da ba ta da imani, wacce rashin imanin ta har za ta iya raba shi da ɗansa?" Sadiq ya ce, "Abin da ya faru ya riga ya faru. Mummy kuma ta tabbatar min ba tsana ta bace ta sake kai hakan. Duk na san abun Daddy ba hujjar da za ta wanke wannan laifin. Sai dai ina ganin ya dace ku yi magana ki nemi yafiyarsa." Ta ce, "Sadiq, ban cancanci alfarmar da kake min ba." Murya ta ɗan sarƙi ta ce, "Duk duniya kai ne mutum na farko da ba zan taɓa iya neman yafiyarsa ba. Ta ya kake tausaya min bayan na zalunce ka?" Dan kai ya girgiza ya ce, "Ya isa haka nan, ki ci abincin dan Allah." Ka san mai musu da kawai ta ɗauki cokali ta fara cin abincin. Kana kallon yadda take ci zaka san cusawa kawai take yi. Sun daɗe a ɗakin dukkan suna kuka kafin Najib ya kalli Abba ya ce, "Abba, ka sa a ɗaure Sadiq, Allah ba zan iya yafe mai abin da ya min ba. Sadiq ya cuci rayuwata, ba ni ba aure kenan komi." Abba ya kalli Ummi, ita ma ta kalli fuskar sai dan shafa ya ce, "Najib, ka kwantar da hankalinka, insha Allah za mu ji inda yanda za a yi." Kasashe ya ce, "Abba, cewa fa ne Sadiq ne ya min wayo ya sa aka kama ni. Ka sa a kama shi ma dan Allah a mai abin da aka min." Abba ya kalli Ummi wanda hakan ya sa Najib ya ce, "Ba haka ba ne?" Ya tambaye yana kallon Ummi wacce ta rantsa ido. Abba ciki a sanye ya ce, "Zura so dai aka kama Sadiq sai kuma suka kama ka." Baki buɗe gaba ɗaya ya kasa magana ya ce, "Ummi, ke ce kenan?" Ta ce, "Saboda kai ne mahallaka shi, ban san abin zai zama haka ba." Wani irin kallo ya mata ya ce, "Ummi, ke ce?" Ta ce, "Najib." Wani bai ɗan haɗiya sai kuma wata dariya ta takaici ya ce, "Me yasa ku kawo ni asibiti? Ai da kun bari na mutu kun huta. Me marabata da mutuwa yanzu? Ummi, kin cuce ni, kin cuce rayuwata." Kallon mamaki ta shiga mai. Ya ce, "Daga ke har Abba me kuka min a duniyan nan? Abba a koda yaushe bai damu da halin da nake ciki ba, ke kuma a koda yaushe abin da yake so shine a gaban ki. Tun ina ƙarami ke nuna mun kada na dinga saka wa Sadiq fuska. Sadiq in ban yi wasa ba so yake ya ƙwace min mahaifi. Kai kuma Abba a Ko da yaushe komai na ci a jarabawa baka taɓa gani. Kullum zancen ka ɗaya, Sadiq ya fi ni, Sadiq ya fi ni. Sadiq ya ci kaza, kai kuma da ƙiƙi ka ci kaza. Ya ɗan juya kai ya ci gaba. Wannan abubuwan da ke yawo a kaina suka dame ni, na rasa inda zan dinga huce haushi. Hakan yasa na fara shaye-shaye. Sai dai Ummi, tunda na fara shaye-shaye baki taɓa zaunar da ni kin mun faɗa ba. Sai dai kawai kice ka in bari Abba ya gani. Kai kuma Abba, duk abin da nake yi bana ji ya taɓa damun ka. Ko in ce bana ji ma ka taɓa kula. Kun samun ƙiyayya Sadiq a raina, wanda a koda yaushe nake ji kamar kashe shi ne kaɗai mafita a gona. Har mata na ƙwace mai. Da a ce kun mun faɗa kun sa na amshi auren cikin mutunci, yanzu da yadda ta haifa tana gabana. Kuka ne fara neman ƙwace mai ya ce, yanzu hankalinku ya kwanta, hankalinku ya kwanta na zama mata maza. Abba kansa ne ya fara ci gaba da sarawa, ya dan dafa Ummi da kyar ya ce, bari na amso magani, kaina ciwo yake sosai. Sai ta daga, hakan yasa ya fito yana tafiya da kyar. Idanunsa ne suka dan fara ganin duhu-duhu, hakan yasa ya dan gefe na neman faɗuwa. Da sauri aka riƙe shi, ya ce, Abu, jikin ne? Jimriyar Sadiq ya sa ya daga kai, gaba ɗaya duk ya canza. Zaune da shi ya kira nurse wacce ta zo da sauri tare da duba shi. Magani ta bashi ya sha, sannan ta ce ya samu guri ya huta. Miƙewa ya kalli Sadiq, sai dai ya kasa magana. Ji yake kamar komai na rayuwa da ya faru da su haƙin yaran nan da ya ɗauka ne. Sadiq yana tsaye yana kallon sa har ya koma ɗakin kafin shi ma ya juya ya fita. A mota ya tare da Mahmud, ya shiga ya zauna ya shiru tare da dafa kansa. Mahmud ya ce, ya akai? Kai ya girgiza ya ce, tunani nake akan me aka ci riba akan abin da ya faru. Na me kenan? Mahmud ya tambaye shi yana kallon sa. Sadiq dan girgiza kai kaɗan ya ce, in ka duba duk abin da ya faru za ka ga abu ɗaya ne, da an yi haƙuri tun farko da duk wannan abubuwa ba su faru ba. Yanzu me ce riba abin nan da ya faru? Menene riba kowa? Daren wannan rana gaba ɗaya bai wa mutane da yawa daɗi ba, sam Ummi da Abba ba samu baccin kirki ba. Tun da dakto yi wa Abba bayani akan glass ɗin da ya yanka shi, ya shiga ta ciki wanda kafin ma a kawo shi asibiti abin ya kusa faɗuwa gaba ɗaya. Duk inda suka so su ɗinke abin bai yiwu ba. Abba kamar wannan rana ya ga tashin hankali, haka ya fito waje ya kura wa sararin samaniya ido. Gaba ɗaya ji yake kamar babu wani abun farin ciki da ya rage mai a duniya. Zuciyarsa sai ƙara tuno mai da Zuwaira take yi. Can ya ce, Zuwaira, yanzu hankalinki ya kwanta ko? Na tabbatar kin yi farin ciki da abin da ya same ni. Duk abin da nake yi ina yin sa ne saboda zuri'ata. Sai dai gashi lokaci ɗaya zuri'ar tawa ta zo ƙarshe. Jikokin 'ya'ya mata ai ba jini na ba ne. Wani abu kawai ya ji ya tokare mai makoshi. Ji yake kamar babu wanda yake shiga bala'i na rayuwa. Dole ya bincika ƙasar waje ko da shi amai. Ai ya tabbata yanzu ci gaba ya zo, kila ana yi. Sannan ko arzikinsa na duniya za su ƙare sai Najib ya haihu. Wajen sallar asuba Ummi wacce gingidi ya gaba da ita, tun cikin bacci ta fara jiyo kukan jaririya a cikin kunnenta. Firgit ta farka har saura kaɗan da kifar kan kujerar da ta kwanta. Farkawa dai sai dai tana kallon Najib ta ci komai na duniya ya mata zafi. Haushin kanta da dana sanin abin da ya faru sun hana ta sukuni. Yanzu ma cikin matuƙar ƙunar rai a ranta ta ce, in har Najib bai haihu ba to lallai shi ma Sadiq ba zai haihu ba. Tunda a dalilin shi wannan abin ya afku, ko yarinya ai a dalilin sa ta mutu. Tunda bai nuna ya damu da Amira ba, ta tabbata kila za ta ƙyale yarinyar. Dai dan tsaki tare da sauƙi ajiyar zuciya ta ce, me yasa ban ɗauki yarinyar ba? Ashe ita ce jiniya na ƙarshe da zan gani? Tagumi ta baza tana tunanin wannan bala'i da ya afka musu, wanda ita kam ta tabbatar Sadiq ne ya jefa su. Wayyo na shiga uku, wayyo Ummi ki taimake ni. Ummi za su kashe ni. Kalaman da ta jiyo kenan daga kan gadon da Najib yake a kwance. Cikin sauri ta kunna wutar ɗakin tare da ƙarasuwa kusa da shi da sauri. Ta ce, Najib, Najib, ta yi magana da ɗan bubuga kafaɗarsa. Yanzu idanunsa a rantsa suke gam, sai hannayensa da ke ɗaɗɗagawa kamar wanda yake dambe. Tsoro ne ya kama ta sa ƙarfi ta ɗago shi tare da jijjiga shi ta ce, Najib. Jikinsa ne ya haurawa sannan ya buɗe idanunsa. Gaba ɗaya duk zufa ta karyo mai duk da sanyin esin da ke a ɗakin. Ummi ya kalla sannan ya yi bargon ya sake kallon ƙasan jikinsa. Da gaske dai abin nan ya faru? Kallon ta ya hawaye suka gangaro mai ya ce, Ummi. Ita ma hawaye ne suka gangaro mata ta ce, Najib mafarki kai? Idanunsa ya ɗan lumshe tare da kallon ta ya ce, Ummi ki taimaka min dan Allah. Wallahi ba zan iya rayuwa a haka ba. Ummi kenan ba ni ba kusantar mace, ba aure ba haihuwa. Ita ma hawayen take ta ce, kar ka damu, insha Allah komai zai dawo daidai. Abba ne turo ƙofar ɗakin wanda hakan ya sa Ummi ya ɗaure fuska sosai. Najib ya kalla ya ƙara so ya ce, Najib lafiya? Fuskarsa Najib ya haɗe shi ma ya ce, Abba ni kam kai ka cuce ni wallahi. Da ba kawo da gidanmu ba na tabbatar ba abin da zai same ni. Wani abu ne to karewa Abba makoshi. Ya dago tare da kallon Ummi wacce ta ƙara ɗaure fuska tare da kawo da kai. Murmushin da kai ciye ya ce, dukan ku laifi na kuke gani kenan ko? Najib ya kalle shi ya ce, ni yanzu Abba ka taimake ni ka sa a kulle Sadiq. Allah ba zan iya rayuwa a haka ba shi kuma na gan shi cikin farin ciki ba. In har baka son ka dora mai laifi, ai wanda ya kawo ni asibitin nan Sani Magaji ne. Sanda muka zo asibitin ya ce shi tsohon abokinka ne. In har kai baka son ka dora mai laifi, ka faɗa mai shi ai shaida ne akan abin da ya faru da ni. Idanu Abba ya zaro, Ummi da sauri ta katse shi da cewa, ka san waye Sani Magajin? Kallon mamaki mata kafin ya ce, ya ce shi tsohon abokin Abba ne. Ta yi tsaki ta ce, to duk abin da ya faru yanzu a dalilinsa ne. Ka san abin mamaki wai shine mahaifin Sadiq? Har yanzu kwakwalwata ta kasa ɗaukar wannan labarin. Yadda Najib ya zabar ne ya sa Abba ya kalle shi.
Ummi ta ce, "Kai me kai ka sato dan Sani Magaji? Da ka faɗa min tun warda ni zan san yadda zan yi komai ya warware. Har yanzu na kasa fahimtar munafinta ta da kai. Ka ce mu kanwa ka ta rasu, ashe tana raye a lokacin tunda har da yara. Gaba ɗaya Sanat ka gama cin amana ta, ka cuce ni, ka cuci yaro na." Abba ya kalle ta ya ce, "Duk a dalilin wani aikata abin da na aikata. Kin kawo kannaki gidana bayan mu kan rayuwar lallaba da muke yi. Dan kuɗin kansila ɗin da nake samu lokacin nawa yake? Kina tunanin ba dan na ɗauki sarki na kwaci kuɗi gun mahaifiyarsa na ba za ki ga wannan matsayin da yake ciki yanzu? Ko baki san komai na rayuwata da na yi a dalilin ki da na 'ya'yanki ne ba? In duk duniya za su zage ni su juya min baya, ke Zuhura bai kamata ki juya min ba. Da a ce kin yadda da ni kin tsaya kin yi haƙuri kin jira na miki bayani, kina tunanin wannan abin zai faru ne? Ko dan kin ga ina yin shiru kin ɗauka ban da abin cewa ne? Duk wani ne ya ja mana wannan bala'i. Na tsara komai na rayuwar mu amma duk kin hargitsa komai. Da kin daure ki riƙe Sadiq, kina tunanin za mu tsinci kanmu cikin wannan yanayi? Ko kina tunanin Sadiq har zai fara tunanin bincike a kaina?" Wuce kawai Ummi take yi, sai dai ƙasar ranta sai ta fahimci laifinta, amma ba ta son Abba ya gane, dan yanzu kuma menene shine zai ɗau laifin. Abba ya kalli Najib ya ce, "Sannan kai da kake cewa laifinmu ne, menene ban yi barin ganin ka kai wani matsayi? Nan na nemo maka aiki, haka ajiye aikin na sani? Sannan sanda ne magana kana shaye-shaye, kai da uwarka ne kuke ce min ba ka yi. Menene laifina? In ko a duniya zai ga laifina to ko zuri'a ta bai kamata ku gani ba. Dalili ko na sadaukar da komai na saboda ku. A wani dalilin yanzu za ku tattara komai ku ɗora laifi a kaina?" Shiru dukan suka yi, Abba ya ce, "Yanzu ba lokacin ganin laifin juna ba ne. Hanyar da za mu warware matsalar gaban mu ita ce a gaba. Don wallahi Sani ba zai yafe mana ba dukkan mu. Mafitar da ya ce shine mu lallaba Sadiq. Kusan halinsa in har ya ga mun nemi yafiyarsa na tabbatar zai yafe mana." Hawaye ne suka zubo Najib ya ce, "Abba, yanzu alfarma za mu nemi agun Sadiq kenan?" Abba ya ɗan kalli gefe ya ce, "Shine kawai mafita. In har Sani ya samu a gaba to ba ma mu uku ba, hatta Sarahama da ke gidan auren su za su tsinci kansu cikin tashin hankali. Na tabbatar wancan lokacin abin da ya sa duk abin da na mai bai damu ba, saboda Zuwaira tana hannun shi ne. Sai dai yanzu yanda idanunsa suka rufe na tabbatar ba abin da ba zai aikata ba." Ummi ta ce, "Amma na ɗauka na ji ka ce har da mahaifiyarsa abin da aka aikata ko? Kana ganin zai aikata wani abu ne duk da haka?" Fuska sai ya shafa ya ce, "Baki ji me ya ce ba? Sannan aka duba maganar ni ne a ƙasa ba ita ba. Saboda ce mata ne ta bani gidan da suke ginawa a lokacin. Sannan duk sanda zan yi siyasa gunta nake zuwa na sa ta samun yin mutane su taimaka a zaɓe ni. Wannan dalili ne yasa ban taɓa hawa muƙami na faɗi ba. Sannan duk uban kuɗin da ake kashewa a siyasa ni bana kashewa saboda dole ita take bani kuɗaɗen." Ummi ta kalle shi tana mamaki, lalle yau ta tabbata abin mugu ne. Ta daure ta ce, "Kuma ta san ɗan yana raye?" Kai ya girgiza ya ce, "Ta ɗauka ya mutu tun yana ƙarami, ita dai tsoron Sani ya sani kawai take yi." Najib ya shiru yana jin wannan abin al'ajabi. Kenan duk rayuwar da suka yi alfarma Sadiq suka ci komai. Sana da kishi rayuwar Sadiq ce suka ƙara rufe shi. Me yasa duk wani abu na rayuwa da yake so Sadiq ne yake da shi? Wuci ya fara yi na matuƙar tsanar Sadiq wanda shi kaɗai ya san yadda yake ji. Inna ce kwance a jikin gadonta ta mai da tabarau ɗinta tare da kallon ƙofar ɗakin. Sai yaushe ne za ta sa ɗanta a idanunta? Ji da ke kamar ta yi shekara ba ta gan shi ba. Kallon Larai ta wacce ke cin dankali da kwan da aka kawo. Dan asibitin kullum suke kawo musu abinci mai rai da lafiya. Ta ce, "Larai, dan Allah in kin gama ina son ɗan taka kafafuna. Jini ki duk sun yi tsami, gashi an ce sai jibi za a sallame mu." Larai ta haɗiye abincin da ke bakinta ta ce, "Yayi tashi mu je, ni kina na gaji da zaman nan bare yake." Tidin ta kunkuɗe ta miƙe ta ƙaraso gunta tare da ɗan taimaka mata ta miƙe tana cewa, "Sai yaushe Sani zai dawo ne tunda na zo an ce yayi tafiya?" Murmushi kawai ta bata ce komai ba. A hankali suke tafiya har suka fito daga cikin asibitin suka nufi ɗan harabar da ke bayan ɗakin. Tana ƙoƙarin zama idanunsa suka haɗu da Abba wanda ya dawo daga gida ya ɗan ɗauko wani Najib kaya, sannan Antin da ta yi musu abinci. Direba ɗinsa na ɗauke da kayan shi kuma yana bin sa a baya. Cikin tsaya tare da kallon Inna wacce ita ma ta kasa ƙarasa zaman da take ƙoƙarin yi tana kallon sa. Shiru yana tunanin me ya kamata ya yi. Ya yi tafiyarsa ne ko kuma ya ɗan je ya bigi cikinta. Da alama Allah ne ya aiko mishi ita nan don ya samu mafita. Ƙarasawa ya kusa da ita tare da gaishe ta, Lare ta kalle shi ta ce, "Ni kan kamar Bashir ko?" Abba ya ɗaga kai tare da murmushi ya ce, "An ta shekara da yawa." Kallon sai tare da cewa, "Ikon Allah, lokaci kamar wasa, dan hayo ina tuno cin zarafin da kai wasa na atakai." Da sauri Inna ta ce, "Larai, dan taimaka min da wayata na fita a ciki. Ki dan kira Mahmud ki ce in zai zo in anjima ya dan taho min da slippers." Ta ce to tare da juyawa. Inna ce ta zauna tare da kallon Abba cikin tabarau ɗinta. Shi ma zaman yayi ya sake gaishe ta. Ta amsa suka ƙara yin shiru. Can ta ce, "Bashir, ban taɓa tunanin rashin imanin ka ya kai haka ba. Ashe yaran nan na tare ka ce min ya rasu. Sannan ka sa ni a gaba ka ce na ma kaza da kaza, in ban yi ba za ka faɗa wa Sani abin da na aikata." Abba ya ɗore fuska sosai ya ce, "Kuma menene in kin san duk abin da ya faru ke ce sila. Da tun farko baki kawo wannan shawarar ba da ni ba zan taɓa kawowa ba. Ke ce kika nuna min hanyar da zan yi wannan abin, don haka ko da wasa kake ɗora min laifin abin da kika aikata." Shi wuce tare da ɗan zare tabarau ɗin ta goge hawayen ta ce, "Shi yasa gashi nan ina ganin ishara tun a duniya. Na tabbatar rashin ido ma da Allah ya ɗora min dalilin abin da na yi ne. Yanzu ga ciwuka sun addabe ni." Abba ya ɗan kauda kai a ransa ya ce, "Wannan ba damuwa ta bace." Kallon ta ya ce, "Ina Sani yake? Na tabbata ba zai bar ki a nan ba." Kallon sa tare da yin murmushi ta ce, "Kuma me kake son ji daga gare ni? Ban san komai ba."
Sani ba zai taɓa ƙyale ka ba, in har kana son abu ya zo da sauƙi ka je ka nemi yafiyarsa. Abba na ƙoƙarin sake magana ta ce, ba zan nemi sakayya Allah akan abin da kaman ba kai ma, saboda komai kaman alhakin abin da na yi ne. Ni dai ina so ka san duniya inda tashi juya maka baya ba za ka taɓa jin da daɗi ba. Lokacin da na ce ka amshi jaririn Zuwaira, na tabbatar ba ce maka ne ka gudu da shi ba. Ce maka ne akwai mutane a cikin asibiti wanda in har suka san Zuwaira ta haihu, to tabbas ɗauka za a yi Sani cikin shege ya mata. Na ce tunda kai ɗan uwanta ne ka riƙi yaron, in an sallame ta sai mu amshe shi. Tunda a lokacin ba za su wuce awa 2 ko 3 ba za a sallame ta. Sai dai da muka fito na gaba kana, sannan tsoro ya kama ni saboda ganin Sani ya zo na tambayar ɗansa da aka haifa. Ne da bara amso yaron da ya rasu, akan an sallame su zan amso na faɗa mai laifin da ne. Sai dai har aka sallame su baka dawo ba. Bayan ka dawo sai ce mun kai yaron ya rasu garin gudu. Sannan har ban baka gidan da muke ginawa ba za ka faɗa wa Sani akan ni na baka yaron ka gudu da shi. Ta ɗanyi ajiyar zuciya ta ce, abin da ya sa ban faɗa wa kowa yadda aka yi ba, saboda ko na faɗa ba shi da amfani. Laifi ne na riga na yi laifin da ba zai taɓa warwarewa ba. Haƙƙin zuwa ta na Sadiq da kuma Sani ba za su taɓa bari na ba. Abu ya ɗan sa hannu aljihunsa ya ce, shirin da kika yi ya fi miki amfani, tunda kin san ko kin faɗa ba wanke kanki kika yi ba. Sannan yanzu ki ɗau nauyin abin da kika aikata na ƙarshe, ki yi Sani magana duk abin da yake shirin yi ya ajiye. Na tabbatar ba za ki so ki wulaƙanta ba. Murmushin da kai ce ta ce, wulaƙanta ta wuce wannan? Ina kwance in yi bacci cikin jin daɗi, kai ashe kana can kana gallazawa jikana. Wulaƙanta ya wuce wanda ka sa Sadiq sanda ka kawo shi almajiranta. Ta ɗan rantsa ido ta ce, Mahmud ya faɗa min komai. Bashir, Allah ya saka wasu duk abin da kuka mai. Ko ni ban cire kaina ba, amma abin da ka mai sai Allah ya bi mai haƙƙinsa, muna nan da kai. Ko Sani bai hukunta ka ba sai Allah ya hukunta ka. Tana kai nan ta miƙe tana takawa a hankali saboda zafin da ƙirjinta yake mata. Shi kam Abba shiru ya agun, tabbas rayuwarsa tana cikin garari, Sadiq ne kaɗai zai taimake shi. Suna zaune a falo bayan sun ci abincin safe, ɗan kallo suke a TV, shi kuma Mahmud yana ɗan aiki daga gefe. Dadi ya kalla sannan ya zaro abu aljihunsa ya ajiye a kusa da shi ya ce, "Dadi." Kallon jarida da ya ba Abba jiya ya ce, "Sadiq, me kake da wannan?" Sadiq ya murmushi ya ce, "Na san wasa kake akan yaɗa wannan labarin, shi yasa na amsu." Kallon mamaki mai ya ce, "Wasa Sadiq? A wani dalilin zan wa Bashir wasa ne kuma?" "Dadi, please kai haƙuri. Ta ya za a yaɗa wannan labarin bayan in aka yi labarin inna ma ba za ta tsira ba?" Dadi cikin halin ko ungula ya ce, "So?" Dan goshin sai shafa ya ce, "Dadi, dan Allah ajiye maganan nan. Ba ga na dawo cikin rai da lafiya ba. Sannan in ka cire Abba da Ummi, menene laifin sauran 'ya'yan shi? Mata ne su, sannan suna da tasu zuri'ar. Ko lokacin da nake gidan su ne suka sa zaman gidan ya yiwu a gona. Ta ya zan so wani abu ya same su? Sannan Dadi, menene ribar tozar tashi?" Shiru Dadi yana kallon Sadiq wanda ya dan ƙasa da kai. Jiya kwalla ta tarar masa ido ya kamo hannun Sadiq ya ce, "Sadiq, ina mamakin hankalinka. Me yasa baka da son kai ko kaɗan ne?" Murmushi a hankali ya ce, "In dai son kan Dadi, menene riba ta? A hakan ma na gode Allah da ya bani ku, kun ishe ni rayuwa. Ga matata, me kuma zan nema a duniyar nan?" Mahmud da ke zaune gaba ɗaya jikinsa yayi sanyi. Dadi ne ya sa hannu akan kafaɗar Sadiq ya ce, "Ni ne mahaifinka, amma a koda yaushe ido na a rufe yake, kai ne kake tunanin hanyar da ta dace. Da alama kai rahama ne a gare ni, ina neman alfarma a gunka nima." Kallon sa bai ce komai ba. Dadi ya ce, "Mahmud lauya ne don burinsa kenan. Ina neman alfarma ka dawo kusa da ni ka dinga nusa da ni a duk lokacin da ido na ya rufe. Girma ba shi ba ne tunani. Sau da dama mu manya idanunmu na rufewa da kuma sawa a ranmu mu komai muka daidai ne. Ni shugaba ne a gun mutane da yawa, ina neman alfarma ka zo mu yi aiki tare. Akalla gidan nan shi ma zai rayu. Don ummomi daga ka dawo nan, ita ma zuwa za ta dinga yi. Kila ma ta kwaso jiki ta dawo gun Amira gaba ɗaya. Ni zan zauna a nan ɓangare na, kai sai koma ɓangaren mummy wanda ke baya." Shiru Sadiq yayi kafin ya ce, "Shikenan Dadi, amma wannan ne interview din?" Dariya sosai Dadi wanda shi ma Mahmud da ke zaune na yi ya ce, "A'a, interview din da ina jin neman izini a gun madam ne." Dariya suka sake yi, kana ganin su zaka fahimci farin cikin da suke ciki. Dadi ya ce, "Sannan na aminta da abin da ka ce, ko haka Allah ya ba su na tabbata sun ga sakayya. Tun daga shi nan ɗin nasu ƙwaya sai dai su kalle shi." Godiya Sadiq yi tare da yin hamdala a ransa, dan shi kam san baya son dalilin sa mutane su yi ta shiga bala'i. Hannun Abba ya ɗarke ya ce, "Abba, ina son shiga ban ɗaki, tun ɗazu fitsari nake ji." Dan taimaka mai Abba ya ce, "Mu je na taimaka ma." Ummi ji take kamar ta sa ihu dan bakin ciki. Wannan wani irin bala'i ne? Ita kan bata san me ta yi ba, Allah ya kaddaro mata wannan bala'i. Tana jin sa a ban ɗaki Abba na ce mai, "Haka zaka daure." Yau kwana 2 kenan suna asibiti, aka kuma yau daidai yake da ranar da aka sallami Inna daga asibiti. Sadiq da Mahmud suka taho ɗaukan Inna saboda suna so su wuce Kano gaba ɗaya. A ɗaki yau ma Ummi tana zaune ta baza tagumi ta baza wani jib ido wanda ke kwance yana bacci. Gaba ɗaya ɗan kwana ukun da suka yi asibiti nan dukan su sun rame. Wata nan nauyi ajiye zuciya ta sauke tare kallon Abba wanda shi ma yake zaune akan kujera ya shiru na kallon jarida. Sai dai kana gani ka san ba karatun jarida yake yi ba. Sake wata ajiye zuciya ta wanda hakan ya sa ya kalle ta ya ce, "Zora." Wani mugun kallo ta wurga mai bata amsa ba sai kanta da ta kawar. Abba ya kalle ta ya ce, "Salama sun ce za su zo, na ce su bari saboda ina tsoron kasu zo abin da muke boyewa ya bayyana." Fuska ta sake daurewa ta miƙe tsaye tare da yarfe hannayenta ta ce, Har yanzu na kasa saukowa daga abin da ka aikata min. Ta yaya za ka ɓoye min wannan gagarumin abin? Ya ɗan kalle ta ya ce, ni abubuwa nawa kika ɓoye min? Ko kin ɗauka ban san Amira ta haihu ba ne? Kallon sa ta ya ɗan tsorace, ya rufe jari da hannunsa ya ce, sannan duk abin da na aikata saboda suwa ne. Sannan duk abin da na aikata saboda suwa ne. Dan haka ki ma daina ɗora min wani laifin da kika aikata. Ki zauna ki yi tunani yadda za mu yi mu shawo kansa da ke sa Sani ya ƙyale mu. Ya ba mu mu ji da abin da yake gaban mu. Dan tafiya ta zuwa inda Najib yake kwance ta ce, Sanat, in na kalli Najib ji ne ke kamar gaba ɗaya babu sauran farin ciki a rayuwata. Ji ne ke kamar komai na rayuwata ya juye zuwa baki. Ta ya zan ci gaba da kallon Najib a haka? Miƙewa ya shi ma yana kallon Najib ya ƙara so ya dafa ta ya ce, kake damu, ko me zai faru zan san yadda zan yi Najib ya dawo daidai. Ki dai ki tunanin abin da za mu yi na gaba. Kallon sa ta ce, ni matsala ta yanzu matar da zai aura. Na ci burin auren Najib, ban sanya aka rayuwata ta rikide haka ba. Sai duk laifin yar banza Amiran nan ne. Na tabbatar da bata yadda ta auren Najib ba, da duk abin da ya faru kila ba zai faru ba. Abba ya dan zare hannunsa daga kafaɗarta da ya dora ya ce, abu ɗaya ne ya dace da mu. Mu nema mai yarinya kamar Amira wacce take daga ƙauye, inda bata da wayan da ta isa ta yi zancen banza. Kin ga har mu samu ai da shanya warke, ba wanda zai sani. Katse shi da sauri ta ce, daga sanda ya warke za mu sallame ta ko? Dan ni ba abin da na tsana irin haɗa jini da mutanen ƙauye. Ya ɗan jinjina kai ya ce, ko haka muka yi ba laifi, a ƙaƙalla mun samu wacce za ta kula da shi a sirrance. Sannan mun samu wacce bata san duniya ba balle ta faɗa wa wani. Murmushi da saki ta ce, me kake tunani in muka haɗa shi da uwa ne? Abba ya jinjina kai ya ce, kai, daɗi na da ke zuwa akwai ƙwaƙwalwa. Ƙofar da aka turo ne ya sa ya kalle ta da sauri, shigowa yana tafa hannunsa. Ya ce, bravo ummi, bravo abba. Idanu suka zaro ganin Sadiq, a kuma tare suka haɗiye yawun da ya tsaya a bakin su. Sun zo ɗaukar inna har sun shiga mota hankalinsa ya kasa kwanciya. Ya ce, Mahmud bari na ɗan duba jikin Najib. Ya zo shiga ji muryar ummi na cewa me kake tunani in muka haɗa shi da uwa ne? Ko ba a faɗa ba ya san me suke nufi. Alhamdulillah, to in tsakar gida. Gashi labari bai ƙare ba kuma ga azumi ya zo. Wanda kuma sanin kanku ne bisa ga al'ada a cikin azumi ba ma karatun Nobel. To sai dai kuma mu yi haƙuri tunda lamarin ya zo da haka. Za mu yi ƙarshen labarin a cikin azumi. Daga sanda ya ƙare kuma insha Allah sai bayan sallah za mu sake saka wani sabon labarin. Na kuma kasance da ku a jibi da yadda Allah inda zan kamo kashi na 36. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like kuma ra'ayinku, tambaya cikin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.